Duk abin da Allah ya turo shi ya faɗa, ya gama faɗa. Ba abin da ya bari bai faɗa ba. Mun yarda da wannan? Mun yi imani da wannan? Bai bar mana wani abu sabo wanda ya ce daga baya wani malami ko wani akar makalla ko wani shehi ko wani wali zai zo ya ƙara mana shi ba. Ba abin da Annabi bai faɗa ba. Musulmin ƙwarai shi yake imani da wannan. Dan tashi yayi a duniya gaba ɗaya, ya ce a hajjinsa ta ban kwana, ya ce jama'a, na isar da saƙon Allah. Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya ku Ahlus sunna, ku sani cewa manzo Allah ya gama muku komai. Abin da ake da buƙata mu karanta mu ɗabbaka, banda kwashe-kwashe da ɗebe-ɗebe da rarume-rarume da kalace-kalace na banza. Bayan abin da Annabi ya zo mana shi kuma a kawo wani abu daban sabo. Haza khilafu sunna, wannan saɓanin sunna ne. Ku riƙe wannan, yana da tsada, magana ce mai muhimmanci. Akan wannan ake wahala yau a duniya. Da yawa yau cikin musulmi ba su yarda su haƙura da abin da Annabi ya zo da shi ba, sai an musu wani kare-kare da kalace-kalace, to an yi asara.